Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahum al-khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin, nurul huda, nurul huda. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jaza'in uwa. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 29 ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa Mai Ingila, a wannan wato unguwa ta Askwalaye, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa na Alƙadi Iyad, wanda wannan majalisi shine majalisi na 14 cikin wannan littafi. Wanda suke da bugu irin nawa za su duba, za su ga bugu na wato shafi na 40 za mu tashi. Wanda kuma saɓin shafin ya saba za su duba, za su ga cewa wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: "Nun wal qalami wa ma yasturun." Allah ya rantse da alƙalami da abin da masu alƙalami ɗin suke rubutawa wajen rubutu. Don haka alƙalami ɗin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a kansa nan ya rantsuwa da shi. Shi dai kalmar nun, kamar yadda muka sani, yana daga cikin huruful hija'iyya, wanda Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe in ya buɗe Ƙur'ani da irin wannan uslubin, malamai sukan ce Allahu a'lamu, Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da ainihin wato wannan ɗin. Da haka jam'insa shine wato aqlam, shine ainihin wato jam'insa. Allah ya faɗi wannan cikin Ƙur'ani cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. Baka nan sanda suke jefa alƙaluman su, ayyuhum yakfulu Maryam, ma kunta ladaihim idh yaktasimun. Sannan Allah ya ƙara cewa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, inna Allaha azizun hakim. Sannan kuma mufradin sa daga nan ne dama a farkon surar nan, shi yasa ake ce mata Suratul Qalam ko kuma Suratu Nun. Sai kuma can inda Allah Maɗaukakin sarki wahayi na farko dama ya ce wato allama iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, wanda ya sanar da yadda zaki ayi amfani da ainihin wato alƙalami. To Allah ya rantsi da alƙalamin da abin da alƙalamin yake rubuta, tunda in ba manta ba, farko dama abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara halittawa akwai shi alƙalami ɗin. Ya ce masa in rubutu, ya ce Allah ya ce masa, ya tambayi Allah mai zan rubuta. Allah ya ce masa rubuta abin da zai faru tun daga yanzu har duniya ta tashi. Alƙalami ya ta rubutu bai tsaya ba sai da ya gama. Shi yasa Allah ke cewa yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbitu. Allah ya goge abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama, saboda wa indahu ummul kitab. Dama a wajensa ne asalin littafin da aka yi rubutun yake. Shi yasa muka ce ko kaddara ce za ta faru yanzu yau, karatun nan da yi, lokacin da Allah ya kaddara za a fara shi, za a fara shi. Da bai rubuta za a yi karatun ba, wani uzuri sai ya gita, sai da ya ce ma jama'a to da Allah ya haƙuri, karatun ba zai yi ba. To a rubuce yake cewa duk yadda za a yi dole yau sai an yi karatun nan, ba za a fasa yin shi ba. To da haka sai Allah ya rantsi da alƙalami da abin da masu alƙalamin suke rubuta. To shi kuma alƙalami a da, idan an ce alƙalami, kamar yadda aka sani, wani karan dawa ne ko na gamba za a je a yanko, a sa abu a feƙe, a tsoma a tawadiya, a dangwalo, a yi mai a yi rubutu.
Wannan shine asalin alƙalami da aka sani. To amma yanzu gwargwadon yadda ake samun tatawur na zamani, gwargwadon adadin abin da muke da shi na alƙalmin rubutu a duniya. Da haka duk wanda yake da wata waya ko wata kwamfuta ko wata iPad ko menene, duk abin da zaka daddanna ya fito maka da inda zaka rubutu, to alƙalami ne, gwargwadon yadda zamanin yake tafiya ne. Shi yasa Allah ya rantse da alƙalamin da abin da masu rubutu ɗin suke rubutawa da alƙalamin. Malam ya ce al'ayat aqsama Allah ta'ala, Allah yayi rantsuwa, bima aqsama bihi, da abin da ya rantse da shi ɗin, min azimi qasamihi, wanda ke nuna daga cikin girman rantsuwarsa, ala tanzihil Mustafa, akan tsarkake Annabi Muhammad, annabin zaɓi, mimma gama sathu wato alkafaratu bihi, daga irin abin da kafirai suka wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa takdhibihim lahu, da kuma ƙaryatawar da suke yi wa annabi. Saboda haka in ka faɗi magana wani akwamen ya ji ya ce ƙarya kake yi ko ya yi zage-zage, kana karantarwa ka dinga tuna fa ba fa kanka aka fara ba, kuma ba za a zo ƙarshe a kanka ba. Gobe ma jibi za ka yi wani magana wani ya ce ƙarya kake yi. Wa anasahu, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ɗebe masa kewa, wa basata amalahu, sannan Allah ya shimfiɗa wa annabi gurinsa, bi qaulihi, da faɗarsa, muhsinan, Allah yana mai kyautata khitabahu, zance da manzon Allah, da ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai ɗin nan saboda Allah subhanahu wata'ala ni'imar da ya maka, to kai ɗin nan fa ba mahaukaci ba ne. Saboda ai an samu wayanda suka dinga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato mahaukaci ne, haka ainihin wato suke faɗa. To da haka sai Allah yake cewa ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, kai ba saboda ni'imar da Allah ya maka kai ba mahaukaci ba ne. Allah ya faɗa a wani gurin yake cewa awalam yatafakkaru, dan Allah mutanen nan ba za su yi tunani ba? Sai ya ce ma bi sahibikum min jinna, ko ma bi sahibihim min jinna. Ai mutumin da ya abokance ku tsawon shekara 40 ba a taɓa ganin wata alama ta matsala tattare da shi ba, sai yanzu ne kuma za a ce akwai hauka tare da shi. In huwa illa nadhirun mubin. Sannan Allah yake cewa kul, ka ce musu, inna ma a'idukum biwahida, ina muku wa'azi ne cewa ku dawo ku kan bauta ma Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Shi yasa duk inda kuke, an taqumu lillahi masna, idan kuna ko biyu, in kun haɗu ku bauta ma Allah, wa furada, in kuna ɗaiɗaikunku, kowa a shi kaɗai ya bauta ma Allah, kada ya haɗa shi da kowa. Thumma tatafakkaru, sannan Allah ya ce ku yi tunani mana. Ma bi sahibikum min jinna, Allah ya ce abokin nan wanda ya abokance ku ba mahaukaci ba ne. In huwa illa nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, shi dai yana muku gargaɗi da kashedi da jan kunne cewa fa akwai azaba mai raɗaɗi da za ta zo idan kuka ƙi yadda. To ku duba don Allah yadda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake a gurin Allah, amma ku duba yadda wasu suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahaukaci. Wani gurin ma sai manzon Allah ya zo wucewa, wa qalu, sai su ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukarwa da alqur'ani. Sai manzon Allah ya waigo, sai su kalle ce masa innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne. Kaga ƙarshen rashin mutunci kenan, ka kalli mafi cikar kamalar hankali a duniya ka ce kuma shine wa? Shine mahaukaci. Haka fa aka dinga yin wannan rashin mutunci. To kuma kusan ba shi kaɗai ba ne, dukkan annaban da Allah ya turo a doron ƙasa haka aka dinga kallon sa ana ce musu ainihin wato mahaukata. Haka suka faɗa wani gurin, wa yaquluna, suna cewa a inna latariku alihatina li sha'irin majnun, ya za mu bar abin da muke bauta ga wani mawaƙi mahaukaci? Eh, sannan haka Allah ya faɗa cewa thumma tawallaw anhu wa qalu mu'allamun majnun. Haka Allah ya faɗa, wa tawalla bi rukunihi wa qalu wa qala sahirun aw majnun. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya haɗe gaba ɗaya, Sai ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun. Ba wani annabi da ya taba zuwa ko a ce masa dan sihiri ko a ce masa mahaukaci, majnun. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka wani gurin Allah ya ce wa annabi fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Ka ci gaba da wa'azi, ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka kafi ƙarfin a ce maka boka ne ko a ce maka ainihin wato mahaukaci, kafi ƙarfin wannan. To da haka a wannan haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, an ce wa annabi Nuhu haka, kadzabat qablahum qaumu nuhin fakadzabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Aka ce mahaukaci ne, suka dinga ainihin wato buga masa tsawa. Shi yasa za mu ga cewa a ƙarshen wannan sura ta Nun da ya ce a nan gurin ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, sai da ya ce wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu, haka suke faɗa suna cewa annabi mahaukaci ne. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Takwir ya ce wa ma sahibukum, Allah ya ce abokinku ba mahaukaci ba ne. To shi yasa nan sai alqadi iri yake cewa wa basata amalahu, Allah ya shimfiɗa wa annabi burinsa bi qawlihi da faɗarsa muhsinan khitabahu. Sannan Allah yana mai kyautata zance da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma anta bi ni'imati rabbika, kai ɗin nan saboda ni'imar da Allah ya maka kafi ƙarfin bi majnun, a ce maka kai mahaukaci ne. To duk wanda ya tabbata a gurin Allah mai hankali ne fa, to abin da ke gurin Allah shine tabbatacce, ba a gurin da ke gurin mutane ba. Zai tabbata ne a gurin mutane in Allah ya tabbatar da abu, mutane suka yi me suka tabbatar. Amma in Allah ya tabbatar da abu, mutane suka ci karo da abin da ke gurin Allah, to na Allah shi zai tabbata ba na mutane ba. Da haka Allah sai ya tabbatarwa da manzon Allah cewa a'a, bai da kowace irin alaka na abin da yake da matsala ta hankali. Wa hadhihi nihayatul mabarra, wannan ita ce ƙarshen kubutarwa da girmamawa fil mukhatabati wajen zance, wa a'la darajatil adabi, kuma ita ce daraja ta ƙololuwa wajen ladabi, fil muhawarati wajen tattaunawa. Thumma a'lamahu, sannan Allah ya sanar da manzon Allah bima lahu indahu, da abin da ke yake da shi a gurin Allah, min na'imin da'imin, na ni'ima ta dindindin, wa thawabin, da lada ghairi munqati'in, wanda baya yankewa, la ya'khudhuhu addun, wato lissafi ba zai iya kama wannan abin da ke gurin annabi yake da shi na gurin Allah ba saboda yawansa. Sannan wala yamunnu bihi alaihi, sannan kuma Allah madaukakin sarki ba zai masa gori da wannan abin ba. Faqala, sai ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, kai kana da wani irin lada wanda ba zai taɓa yankewa ba. Yanzu manzon Allah ya faɗa mana ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya fi zama alheri a cikin ku wanda ya koyi qur'ani ya karantar da shi. Yanzu yau ka duba ka gani, ba wai musulman da suka mutu ba karni wani abu, a'a, musulman da ke duniya yau, a ce yau duk wanda ya ɗauki ƙur'ani ya karanta sai Allah ya ba manzan Allah lada. Eh, ya kake tsammani? Eh, aka ga ba zai. To wannan fa ɓangare ɗaya kenan. Ba ka ɗauki ɓangaren addinin ka cokal ba, ka ɗauki ɓangaren karatun ƙur'ani kaɗai, a ce duk wani musulmi da ya ɗauki littafin Allah ƙur'ani a yau ya karanta, Allah subhanahu wata'ala sai ya ba manzon Allah lada. To ya kake tsammanin generation ɗin da aka yi kafin wannan lokacin da kuma waɗanda za su zo kafin a tashi alkiyama? Wannan kaɗai fa kenan fa. Shi yasa Allah ya ce wa inna laka la'ajran ghairu mamnun, kana da ladar da ba yadda za a yi yanki, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma za ku ga sunnar Allah a doron ƙasa, sanda duk kafirai suka ɗauko wani abu na sai sun aibata annabi da shi, to lokacin shi kuma Allah yake ƙara fito da darajar annabin ga idan duniya, bal ma hasali lokacin yake sababin wasu su musulunta. To shine sai yake cewa thumma asna alaihi, sannan Allah subhanahu wata'ala ya yabo ga annabi bima manahu, ga abin da yi masa na baiwa, min hibatihi, na kyautarsa, wa hadahu ilaihi, da abin da Allah ya shiryar da shi zuwa gare shi. Wa akkada zalika, Allah ya ƙarfafa wannan, tatmiman littamjidi, Wato saboda cika wato abin da ya shafi girmamawa, bi harfi ta'kidi, da harafi na ƙarfafa. Faqala ta'ala, Allah sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Kai kana kan ɗabi'u waɗanda suke manya, ba a buƙatar a ce maka kaza. Yasa wani da ya zo ya tambayi na Aisha me ɗabi'un manzon Allah, tambayarsa ta yi ta ce masa kana karanta Qur'ani? Sai ya ce eh, yana karantawa. Sai ta ce masa to ai kana khulquhu alquran, ɗabi'un manzon Allah shine Qur'ani, ta yadda duk wani ɗan adam da Allah zai ce yayi abu, to kafin yi manzon Allah ya riga shi. Duk abin da kuma Allah ya ce a bari, dama shi ba yi yake ba, ballantana abin nan bai bari, dama shi ba yi yake yi ba, sallallahu alaihi wasallama ba yi yake yi ba. Da haka ya zamanto Allah sai ya tattare ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma khuluq din ta ɓangaren halitta da ɓangaren mai ɗabi'a. Shi yasa Hassanu bin Sabit da ya ga annabi ido da ido suka rayu, sai ya kalle shi kawai cikin baiti guda biyu ya karewa annabi magana cewa yi wa ahsanu minka lam tara qattu ayn. Dan adam da yake mai kyau a doron ƙasa, ido na dai kan bata taba gani ba. Wa ajmalu minka, mafi jamalarka ko lam talidin nisa'u, in dai ya mace ce a duniya bata taba haifar wani dan adam a doron ƙasa da yake da jamala da kamala kamar manzon Allah ba. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu, ka annaka qad khuliqta kama sha'u. Kamar annabi fa sai da ya faɗa ma Allah ga yadda yake so fa, sannan Allah subhanahu wata'ala yayi manzon Allah haka ba. Shi yasa wani lokaci zaka ga gumi fa, idan manzon Allah yana gumi, kai ba gumi ba ne zai dinga tsatso ma. To abin da yake fita na gumi idan annabi yana yi, wallahi zaka ɗauka lu'lu'u ne ke fita a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Rashin lafiya annabi zai yi, rashin lafiyan da idan mutane ne suka yi rashin lafiya normal, in sun taso sai su yi muni. Amma sannan manzo Allah zai rashin lafiya, in ya taso maimakon ya yi muni, sai ka ga rashin lafiyar ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara kyau. Wannan shine yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala yayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ta ɓangaren khuluqu kuma ɗabi'a, wannan dama ba a magana. Shi yasa muka ce muku za ku ga a Qur'ani Allah da ya ce wa annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa a ɗabi'ar ɗan adam da ka ga zuciya an yi ta, duk mutumin da ya haɗa wasu qualities a wajen mu'amala da kun haɗu za ku yi mu'amala da shi, za ka ji cewa wannan mutumin ina ƙaunarsa. Ba haka ba ne? Za ka ji cewa wannan mutumin ina ƙaunarsa. To shi yasa Allah da yake ya san dirin da zubin da yawa annabi, bai buƙatar ya ɓata a astaghfirullah a tsaya wai a yi ta wa duniya bayani wai su so annabi. Wala bai buƙatar wannan. Kamar yadda ka san baka buƙatar idan kai ɗa ne sai an ce ka so babanka, don ka san alherin da babanka ke da shi a kanka. Bai buƙatar a ce sai ka yi me, sai ka so shi. Kamar yadda iyaye ba su buƙatar a ce su so ɗan ɗansu, don sun san a ɗabi'a ya in dai ba matsala ka samu ba, ya kamata a ce uba yana son ɗansa, ɗa yana son wa, yana son ubansa. Manzo Allah kuma shine min babi aula ka ji cewa kana son shi sama da kowa. Saboda duk wani mutum da zai zo a ce ana son sa saboda gaskiya, to ba za ka haɗa gaskiyar shi da ta manzon Allah ba. Duk wani mutum da zai zo a ce ana son shi saboda tausayi, to ba za ka haɗa tausayinsa da tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Haka amana, haka haƙuri, haka ilimi, haka iya kyan iya magana, haka kyan fasali ma ba za ka taɓa haɗawa. To shi yasa tunda Allah ya san zirin da yawa annabi kawai da kun haɗu, in dai kirki da nagarta ne ke sa wani ɗan adam ya ji yana ƙaunar wani ɗan adam, wallahi kuna haɗuwa da manzon Allah za ka ji cewa wannan mutumin ya kamata zuciya ta so shi.
To shi yasa Allah kuma sai ka ji yana cewa abu manzan Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. To shine sai yake cewa ƙila an ce alquran shine alqur'ani, shine wa innaka la ala khuluqin azim, wa qila al-islam, wa qila at-tab'ul karim, ɗabi'u waɗanda suke na karamci, wa qila laysa laka himmatun illa Allah. Kuma duka duk wannan ya kunsa, saboda ai ɗabi'un manzon Allah su ne alqur'anin ko? Waye jagora a musulunci ba shi ba ne? Ɗabi'u na karamci, shin akwai mai musu cewa annabi yana da su? Ba wanda ya sai musa wannan, ko kuwa? Maganan cewa manzon Allah bai da wata himma da ta shafi duniya sai lahira, wannan magana ba haka take ba? Maganan haka take. Haka ya faɗa, ya ce shi ina shi ina duniya. Ya ce ai shi kawai duniya ya ɗauke ta kamar matafiyi ne, ya zo yana tafiya, rana ta ya kwanta a tsakiyar inuwa, in yamma ta ya tashi ci gaba da tafiya. Ya ce shi haka ya ɗauki duniya kawai, yadda ya ɗauke ta kenan, yadda ya ɗauki duniya kenan. Da haka sai ya zamanto kamar yadda Alfazazi yake cewa bihi faktadi, da annaba kaɗai za ka yi koyi. Sai ya ce fa huwa nabiyul mutahharu, saboda ai shine annaban da aka tsarkake. Sai ce tawalla anad duniya, annabi ya juya wa duniya ba lima huwa akbaru, ya fuskanci abin da yafi duniya girma, ita ce lahira, ita ce a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine. Qala al-wasiti, wasiti ya faɗa yake cewa asna alaihi, Allah ya yabo ga annabi bi husni qabulihi, ga kyakkyawan karɓarsa, lima asdahu ilaihi, saboda abin da Allah ke kwararo wa manzon Allah min ni'amihi, na ni'imominsa, wa fadlahu, da falalarsa. Bidhalika, saboda wannan ne, ala bidhalika, da wannan, ala ghairihi, akan waninsa. Li'annahu, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jabalahu ala zalikal khulq, Allah ya ɗabi'antar da shi akan duk wata ɗabi'a mai kyau. Shi yasa muka ci kullum kar mu zama Ahlus sunnan baki, mu zama Ahlus sunna nawa? Na aiki. Ka zo kana faɗa sunna a bakinka, amma wallahi wasu sai kaga cewa mu'amalarsu, na rantse maka da Allah, wasu 'yan bid'an sun fi wasu Ahlus sunnan iya mu'amala mai kyau. Kuma mun faɗa mun ce ba ƙaramin zalunci ba ne tarifin aƙida da ma'anan kawai mutum yana da ƙudurta cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wallahi dole sai aƙida ta ƙunshi abu huɗu huɗu. Na farko, kyakkyawan ƙuduri ga Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da ita, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Na biyu shine sunnatacciyar ibada wacce kishiyarta ta saɓawa bid'a. Na uku, halattacciyar mu'amala wacce kishiyarta ita ce wato mummuna. Sannan yana daga ciki akwai abin da ya shafi wato kiyawawan ɗabi'u. Amma a zo a ware wannan a ce bai daga cikin aƙida, wala bai yiwa, bai yiwa. Mu Allah da ya tashi wajen bin annabi ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan abin koyi cikin rayuwar manzon Allah, wanda duka ya haɗa ɓangaren nan guda uku: aƙida, ibada, sannan mu'amala, sannan kuma abin da ya shafi akhlaq, kyawawan ɗabi'u masu kyau. To wannan duk wani ahli sunna ka sani, wallahi kakka zo kawai ka ajiye gemu ka ɗage wandonka. A'a, wallahi tun daga gida idan za a fara ba da labari mutanen kirki, ya zaman to matarka za ta ba da shaida cewa wani mutumin kirki ne, yana kwatantawa. Maƙotan da kake mu'amala da su su ba da shaida wane yana kwatantawa. Shine ahli sunna. Amma wasu wanda kawai sun ɗauki sunna kawai da ka ajiye gemu, ka makale wandonka, ka je ka nemo irin hulan nan taɓa na ka sha hadisai, to yi kenan, ya ustaz kenan. Eh, ahli sunnati wal jama'a. Yawa, bai yiwa. Yawa, kuma in ka zama ahli sunna na aiki ba na suna ba, da shi fa Allah zai maka awo a lahira fa. Ka zauna ka shekara kana tafa ganin sunna sunna a baki, Ba abin da kai na aiki da ita, na rantse da Allah, in an je lahira ba da wannan surutun Allah zai maka abu ba. Yawwa, wannan shine. To shine sai yake cewa fa subhanal latiful karim, sarki ya tabbata ga Allah mai tausayi mai karanci, al-muhsin mai kyautatawa, aljawadil hamid mai kyauta wanda yake abin godiya, alladhi yassara li khairi, wanda yake yassarewa ga alheri, wa hada ilaihi, yake shiryarwa zuwa gare shi. Thumma asna ala fa'ilihi, sannan Allah iya yabo akan wanda ya aikata shi, wajazahu alaihi subhanahu, sannan Allah madaukakin sarki yayi sakamako gare shi, ma agmara nawalahu, abin da ya ainihin wato a ya yawaita na baiwoyinsa, wa ausa, sannan iyar wata ifdalahu, falalarsa. Thumma salahu an qaulihim, sannan Allah ya zare manzon Allah daga maganar su ba'da hada, bayan wannan, bima wa'adahu bihi, da abin da Allah ya masa alƙawari, min iqabihim, na cewa mutanen da suke faɗa ma annabi wannan magana, Allah fa sai ya musu uquba. Wa tawa'adahum, ya musu alƙawarin kyacewa, bi qaulihi, da faɗarsa cewa fasatubsiru wa yusiru. Ba suna magana ba, to fasatubsiru, da sando zaka gani. Su da suka ce kai mahaukaci ne, wa yubsirun, su ma za su gani. Ai an ta faɗa ma annaban Allah ka sai su ce a jira, za a ga abin da zai faru. Yanzu Annabi Shu'aibu ba haka ya faɗa ma wa ya qaumi malu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi wa man huwa kadhib. Za ku sani azaba za ta zo, za a gane waye makareci. Wartaqibu, ya ce ku je ku jira, inni ma'akum raqib, ni ma ina nan ina jira, za ku ga abin da zai faru. Kuma abin da zai faru bai faru ba. Allah ce walamma jaa amruna najjayna hudan ko najjayna shu'aiban walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu sayhata fa asbahu fi diyarihim jathim. Allah sai ya ce ka allam yaganau fiha ala inna thamuda kafaru rabbahum ala bu'dan li Thamud. Haka Allah ya musu. To duka haka abin da Allah ya ce biyo da shi baya kenan, cewa ku jira. Wa qul lil ladina la yu'minuna i'malu ala makanatikum inna amilu. Aje a jira, ku yi aiki, mu ci gaba da yin aiki, za a ga abin da zai faru. As-salasa al-ayat, ayoyi guda uku. Thumma atafa ba'da madhi, sannan Allah ya ƙara yin atafi bayan yaban annabi, ala zammi aduhi, akan zargin maƙiyin manzon Allah, wa zikru su'i khulqihi, da kuma ambatan cewa yana da ɗabi'a mummuna, wa adda ma'ayibahu, sannan Allah ya dinga ƙirga ababan da yake da shi na aibu shi ma, mutawaliyan zalika bi fadlihi wa muntasiran li nabiyhi, shi kuma Allah yana jibintar zubo falalarsa ga annabinsa, sannan wa muntasiran, da kuma taimakon da yake li nabihi, ga annabinsa. Fa zakara biɗa ashara khaslatan, Allah ya ambaci kusan ɗabi'u guda 10, min khisaliz zammi, na ɗabi'u na zargi, bi qaulihi, da faɗarsa wa'incan da suka ce wa annabi kaza. Allah farko sai ce fala tuti'il mukaddibin, to kada ka bi wanda yake makareci ne. Kaga Allah ya ce wa mutum makareci, ai magana ta kare ai. Ka gani har zuwa asatirul, shine idza tutla alaihim ayatina qala asatirul awwalin, ko in an karanta musu ayoyi sai ce ai tatsuniyar mutanen farko ce kawai ake zuwa a karanta musu. Thumma khatama zalika, sannan Allah ya cika wannan bil wa'idi sadiqi, da alƙawari na gaskiya, bi tamami shaqaihi, da ainihin wato cikar taɓewar mai wa'annan sifa ɗin da aka faɗa saboda ƙiyayyarsa da faɗan maganganun manza akan manzon Allah, wa khitami bawarihi, da kuma cikar halakarsa. Wa kuntum qauman bura ko is Allah sai ce sanasimuhu, da sannan za mu yi masa alama alal khutum, akan hanci. Daga nan ne aka kawo cewa to inna balawnahum, to wallahi sai ma mun jarrabe su, kama balawna ashabul jannati idza aqsamu la yuslimunnaha musbihin. Fa kana nusratullahi ta'ala lahu, sai taimakon Allah ya kasance ga annabi atamma, shine mafi cika, min nusratihi li nafsihi, akan annabi ya taimaki kansa. Ina fata an fahimta. Lokacin da annabi ya damu da janibin addinin Allah, sai Allah ya fi damuwa da annabi sama da kowa.
Yanzu na sha faɗa nake cewa babban matsalar mu yanzu, kowa kawai harkar da ke gabansa ita ke gabansa. Eh, shikenan. Addinin Allah kuma ko uhu. Shi yasa sai Allah kullun haɗa mutane da damuwa ke, kullun sare ake za a samu sauƙi, kullun rayuwa ƙara matsala take zama. Ba haka ba ne? Wallahi da mutane sun damu da addinin Allah, da Allah ya damu da su. In kuka lura, ina rantse muku da Allah, wallahi wani ko ya faɗa maka ya ce maka haka ne, amma kuka lura da soyayyar da ake wa 'yan siyasa aikace, na rantse da Allah ta fi ƙaunar da ake wa manzan Allah. Ka taɓa jin wani ya ce in an zagi annabi, in ba a ɗauki mataki ba sai ya fita musulunci saboda an ɓata mai? Amma sau nawa wani ya ce in ba a yi kaza ba, in wani ya kaza sai ya ridda? Yanzu ku kalli maganganun da ake na rashin tarbiyya da taɓa Allah akan lamarin tsakanin wane da wane. Duk wanda ke bibiyar social media kana gani wani ma ya fito ya ce Allah ba adali ba ne, azzalimi ne. Maganganu na rashin tarbiyya, saboda kai wani ɗan siyasa bai samu abin da yake so ba, ya yadda yana iya furta ma Allah wannan kalman, ya ce Allah ba adali ba ne, azzalimi ne. Duk kana ji irin wannan, ka gani? To shi yasa kullun gashi nan Allah na ta haɗa mu da masara. Yau ta kada kai, gobe ka kada ita, jibi a zubar gadi. Haka ake. Nana Aisha take cewa ba a taɓa ba manzon Allah zaɓi ba illa ktara aisarahuma. In an ka ba annabi zaɓin ɗayan abu biyu, wannan yana da wahala, wannan yana da sauƙi, mai sauƙin shi al'umma za ta ɗauka, ba za ta wahala ba. Ta ce wallahi manzon Allah sai ya ɗauki mafi sauƙin, matuƙar ba saɓa ma Allah ba ne. Yanzu sallar isha'i an taɓa yin ta kaman ƙarfe 12:30 na dare a wancan lokacin. Da annabi ya fito ya samu saboda jiran shi a sallar isha'i, mutane har sun yi bacci, sai aka farka, sannan aka zo aka sake alwala, sai ya ce innahu lawaqatuha laula an ashuqa ala ummati. Wallahi shine lokacin da ya kamata a dinga yin sallar isha'i, ba dan kada a takura mutane. To tunda yi a farkon ba saban Allah ba ne, ya fi sauƙi ga al'ummar shi. Sai manzon Allah ya ɗaukan ma al'ummarsa wanda ya fi sauƙin, ko da wancan za a samu lada da yawa a wurin Allah. To tunda al'umma za ta wahala, bari annabi ya dawo ya ɗaukan mana wanda ya fi sauƙin. Shi yasa aka ce a yi sallar a farkon dare, daga nan kawai kowa ya san wanda zai tafi, wanda zai tafi wata muhadara ko wani neman aure ko wani abu muhimmi ya tafi. Amma dai masu zuwa firar wata majalisa ta ba gaira ba dalili, to su ji tsoron Allah su daina zuwa. Sai ta ce to in ko zunubi ne, to annabi ya fi kowa gudun shi. Haka na Aisha ta faɗa. Ta ce tun da annabi yake bai taɓa ɗaukar fansa ba in shi aka yi ma abu. Amma idan kana so ka ga balbalin bala'i, ka shiga alfarma Allah ka gani. Wallahi wani lokaci saboda an taɓa Allah, idan annabi ya tashi zai yi magana, wanda suke gurin suna kallon yanayin annabi har canzawa yake, saboda an shiga alfarmar Allah. Amma in shi kaiwa, ku duba ku gani, fira ake zuwa gidan annabi a cika gidan. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirin inahu wala musta'anisina li hadith. Allah ya ce kada wanda ya sake zuwa gidan annabi ya zauna yana hijira abinci. Sannan idan aka gama cin abincin, Allah ya ce fa idza ta'imtum fantashiru. In an ci abincin a watse, kar a zauna ku ana fira. Inna zalikum kana yu'dhin nabiyya. Wannan abun baiwa annaba daɗi, amma fa yastahi minkum, saboda karamci da kunya da annabi yake da shi, amma yana jin nauyi. Za a zo a zauna, lokaci ya kamata a tashi, sahabbai su ki tashi saboda su kuma ƙaunarsu da annabin, abin bai ma annabin daɗi, amma tun da haƙƙin shi ne ba zai iya makuwa magana ba. Sai da Allah fa ya shigo da kansa ya ce fa yastahi minkum, annabi yana jin nauyin ku, ba zai iya magana ba. Dan haka wallahu la yastahi min alhaqi. Tunda Allah bai jin kunya gaskiya, to kowa ya watse, kowa ya watse. Haka Allah ya ce. Sannan aka zo aka ce wani da ya attempting yana ganin idan annabi bai nan zai iya auren matan manzon Allah. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi inna zalikum kana inda Allah azima. Allah ya ce wani Bayan ku ce zai auri matar manzon Allah, ai wannan babban lamari ne. Da shi yasa ba wani idda da wata za ta yi a cikin su bayan annabi ya bar duniya, dan ba wanda ya sai aure ta, ba tsaranta wajen aure a duniya in annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. To wannan duka duk yana daga ciki wanda Allah madaukakin sarki yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wajen kariya akan shi. Mu duba mu ga waqi'a ta Uhudu da ta faru. Lokacin da manzon Allah ya zo ya dora Abdullahi bin Jubair akan dutse, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kada ku sauko. Da aka zo aka fara yaƙi, suka zo suka ga ganima ta fara sauka, mutum wanda aka ɗora akan dutse da aka ce kar su sauko suka sauko. Ana fara yaƙi da suka ga ganima ta fara sauka cikinsu, sai mutum 40 suka sauko, sai ya rage waɗanda aka bari ba su wuce ainihin wato mutum 10 ba, ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair. Al-Imam al-Bukhari ya kawo cewa annaba haka Ibn al-Barra ya ce laqina al-mushrikina yawma idin, mun haɗu da mushrikai ranar Uhudu, kuma adadin su fa ya kai mutum wajen 10,000, amma musulmi ba su wuce mutum 700 ba. Dan ya fito da mutum 1,000 ne, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya janye mutum 300 da wani abu ya koma da su Madina. Wa ajlasa an-nabiyyu jayshan min ar-rummati, annabi ya dora wata rinduna ta maharba, wa amarra alaihim Abdullahi bin Jubair, ya kawo Abdullahi bin Jubair da jin ba Zubair ba. Wa qala yake ta la tabrahu in ra'aytumuna zaharna alaihim, ya ce nan gurin kawai wanda ya sauka, ko da kun ga mun yi nasara, fala tabrahu wa in ra'aytuhum zaharu alaina fala tu'inuna. In kuka ga an tafare sun fi ƙarfin mu, kar ku ce za ku sako daga kan dutsen nan ku ce za ku zo ku ba mu gudunmuwa. In mu kuka ga mun yi nasara, kar ku sako. Falan malakina, lokacin da muka haɗu da su da aka fara buga, ya ce harabu, sai suka gudu, har sai da ya zamanto ababen yaƙin su da wasu abubuwa da munduwa da waye suna gudu suna yarwa, mata suna zuwa suna ɗauka. To waɗanda aka ce kasu sako akan dutsen nan fa aka zo sai suka fara ya kuluna suna cewa alganimata alganimata. Faƙala Abdullahi, sai Abdullahi bin Jubair ice musu ahida ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Allah tabrahu, ya ce kakku manta annabi ya mana alƙawarin cewa fa kada mu sako daga gurin nan. Fa abau, sai suka ki. Falamma abau surifa wujuhum, lokacin da suka sako, da su suke kashewa sai aka dawo ana kashe su, da su suke korawa sai aka dawo ana kora su. Haka Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imrana, wannan wala qad sadaqakum Allahu wa'adahu istahsunahum, Allah ya gasgata muku alƙawarin shi sanda kuke dinga kashe kafirai da izinin Allah, hatta idza fashiltu, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzon Allah, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa annabi bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Sai ce minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda yana son ganimin, wa minkum man yuridu al-akhirah, shine summa sarafahum ankum, sana sai Allah ya juyo da kafiran akan ku dan ya jarrabe ku. Fa usiba 70 qatilan, a ranar ne saboda sabawa manzon Allah ta janyo sai da aka kashe mutum 72 cikin sahabbai, a ciki hadda Mus'ab bin Umair, hadda baban manzon Allah sai da na Hamza aka kashe. Shi ma annabin aka ji mai ciwo, aka karya masa haƙora ruba'iya, aka sumar da manzon Allah a rana. Annabi bayan ya farka yana kallon babansa sai da na Hamza an wa gawarsa musula, an sassare mata gaɓoɓi. Hankalin manzon Allah ya tashi. To a nan lokacin ne wa ashrafa Abu Sufyan, Abu Sufyan ya dago kansa fa qala, sai ya ce a fil qaumi Muhammad, a cikin mutanen nan akwai Muhammad kuwa? Fa qala, sai manzon Allah ya ce la tujibu, kar ku bashi amsa, ku ƙyale shi. Me yasa manzon Allah ya ce kar a bashi amsa a ƙyale shi? Saboda shi manzon Allah yana ganin a lokacin wannan haƙƙinsa ne, to in haƙƙinsa ne to su kasi magana. Faƙala ya ce a fil qaumi ibn Abi Quhafa, A cikin mutanen akwai Ibnu Abi Quhafa? Qala, sai manzo Allah ya ƙara cewa la tujibu, kakku bashi amsa, ku ƙyale shi. Fa qala, ya ce a fil qaumi Ibnu al-Khattab? A cikin mutanen akwai Ibnu al-Khattab? Fa qala, sai shi Abu Sufyan lokacin sai ce inna haula'i qutilu, wa'annan duk an kashe su, falau kanu ahya alla ajabu, da suna da rai da wani ya ba da amsa. To falam yamlik Umar nafsahu, to lokacin ne Umar ya kasa haƙuri, tunda an ce tunda in har annabin yana nan da wa'annan da sun ba da amsa. Kaga shi Umar a haƙƙinsa yana da ikon yin shiru, amma a haƙƙin annabi akwai abin da ko annabi ya ce kar ai shiru, to a nan ba gurin shiru ba ne. Da ya faɗi wannan sai faƙala, sai ce kazabta ya adu wallahi, ƙarya kake maƙiyin Allah. Sai ya ce abaqallahu alayka ma yukhzika, Allah sai ya wanzan maka da abin da zai kunyata ka. Qala Abu Sufyan, to lokacin ne Abu Sufyan ya dago sai ya ce uulu Hubal, ya ce gunkin Hubal ya samu nasara. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu kaga an shiga haƙƙin Allah. Sai manzon Allah ya ce to ajibuhu, to yanzu kan ku bashi amsa. Qalu, suka ce ma naqulu, me za mu ce? Manzon Allah ya ce qulu Allahu a'ala wa ajal, ku ce masa Allah shi yafi kowa ɗaukaka, shi yafi koma girma. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan iqara cewa lana Uzza, muna da Uzza, wala Uzza lakum, ku ba ku da Uzza. Manzon Allah ya ƙara cewa ku bashi amsa. Suka ce me za mu ce? Sai ya ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Dan me? Dan an shiga alfarmar Allah. Annabi ke cewa a ba da amsa. Mu kuma yanzu Allah za a taba, a taba annabi, ka ba da kariya, wani sai ga ce ai kai fitinanne ne, ba ka son zaman lafiya, in ba haka ba ina ruwanka? Eh, haka kawai ka gani. To damu da addinin Allah, kowace harka kake Allah zai sa mata albarka, wallahi za ka rayu cikin mutunci. Allah da yawan mutane yanzu ba shi yasa kaga an dawo ana mana hasada ba, ana ganin wai mu muke da kuɗi. Eh, ka gani, ana ganin mu muke da kuɗi, mun tare nan an tare nan an yi baƙi baƙi. Wani kawai yana ganin ai bai kamata kana karantar da addini bai ganka da shiga mai kyau da ɗan gida mai kyau. Allah ya kawo yawa, kuma za mu yi kuɗi in Allah ya da kuɗi da ma'anan kuɗi. Kana ɗalibi ka zo in baka kuɗi kuma in baka karatu. Kai ta dama kai ne matsalarka, mu ba shi ba ne matsalar mu. Mu dai mun san ciniki biyu aka yi da Allah, ko kuwa duniya dawa da lahira. Da aka dukiyarka da ranka Allah ya siya. Da haka za mu yi da kanmu, kuma in Allah ya kawo kuɗi za mu yi aikin addini. Yawa. Wanda ke baƙin ciki ya gan mu a mota mai kyau ta rage maka, sai ka ga 'yan iskan gari mawaƙa da mota, eh, karuwai da mota, duk wani matsiyaci kana ana iya ganin shi da mota mai kyau bai zama matsala ba. Eh, yanzu duk Najeriya ba malamin addini da yake da private jet, amma da Allah akwai fastoci da suke da shi ko babu? Kaga mabiyansa na bakin ciki dan sun mallaki jiragen private jet. To kai da zaka sayi mota ma 90 cikin 100 in bai zama da biyar ba, in bai zama 100% ba, a harkar da'awa za ta mutu. Amma wani duk da haka bakin ciki yake yi ya ganka a mota mai kyau, bakin ciki yake yi ya ganka a gida mai kyau. Saboda haka shi yana ganin a matsayinsa na ɗan iskan gari, maganan atina fi duniya hasana, to su suna ganin su suka cancanta Allah ya ba su hasana a duniya, sannan a je lahira a ba su hasana. Amma wai tun da kai ka sa rigar addini, to kamata yi ka sha wahala a duniya, kai taka hasanar ka jira sai a lahira ba. Wallahi wannan shine lissafin mutane. Na faɗa ranar nan, ina ganin ina ne na je asibiti, muka je tare da wannan yaron ne mako. Daga nan sai muka biya wani guri za mu sai wani abu tare da mamansu da babbar yata. Shi fa wani shi ma ya zo zai sai abu ne gurin fa. Kana gani na da iyali na da komai, amma kana ci a karama kalla bai kamata ana ganin ku a irin wannan gurin ba. Ai alƙalga ta malam, ai kowa ya kamata a ce kuna yi. Ku duba ku ga yadda da sunan malanta ake so da bala'i, wai sai an nannaɗe ka, an dunkule ka, an takure ka, an ajiye ka guri ɗaya. Ka gani? To wani tirenan ma zai ga kana sai ta mamaki, alga ta malam har da ku.
Wallahi ku kalle yadda aka takure harkan malanta. Haka kawai tun da dai ka riga ka shiga system na malanta, to ka taro ma kanka bala'i fa. Saboda haka duk abubuwa na rayuwa ragowar mutane su suna ganin halal ne gare su, amma kai malami gare ka haram ne, haram ne kai. Saboda haka wani abinci ma mai daɗi in ya ga kana ci, to daga nan sai ɗauka cewa kai, malaman nan fa ba su da tsoron Allah. Inda ka kalli abin da wallahi na taɓa zuwa na yi fakin da mota a wani guri, na ciro kuɗi zan siya wani abu ne, kalli kayan da na sa da motar da na sauka, ya ce wallahi da ya san malanta za ta yi ba haka, wallahi da ya tsaya ya karatu da baban shi ya sa shi karatu. Ya ce kai algaba ta malam, ya ce dan Allah ka kalle ka yadda kake, ka kalli motar nan, ka kalli waye. Haka fa ake ba, dan ma bai je Saudiya ba ne, ka gani. To waraddahu ta'ala, Allah madaukakin sarki yayi raddi ala aduwihi ga makiyan annabi ablagu, mafi kaiwa makura min raddihi akan shi annabin ya mai da martani da kansa. Shi yasa da ka tsare ma Allah abin da ya kamata ka tsare mai, ya haƙuri ka bari shi Allah zai maka nashi. Shi yasa ni yanzu wallahi na kai matakin da yanzu ko zagi na aka yi ba ma na jin haushin zagi. Wani zagin ma in na ga wani yayi a social media ko akwai mai, in na kalla kawai dariya zai bani in tsallake. Ka san akwai matakin da kakan kai wa irin wannan. To ni na kai matakin da ko zagi wani yayi na wuce matakin jin haushi yanzu. Wani zagin ma da wani ƙazafin da wani sharrin wani, wallahi in na kalla dariya ma ke bani kawai in tsallake in wuce. To in ka bar ma Allah addini kake, abinda Malam Bakar Gumi ya koyar da mutane kenan har ya koma ga Allah, za ku ga yayi ta ƙoƙarin ɗora mabiya su damu da kariya ga addini ba gare shi ba. Nashi mutuncin su bari Allah zai yi ne, zai kare. To ya kare addini gwargwadon yadda zai ya tafi. Amma ku sani can Allah zai kare mutuncin, ba mala'ika za a turo daga sama ba haka, a'a, mu ɗin nan da kake gani mu ne dai waɗanda in ka taso wa Malam Abubakar Gumi hawa na rashin mutunci ka haushi, Allah sai amfani da mu ya kare mutuncinsa. Dan ba za mu jira ma ido ba ka zo ka faɗi magana banza ta ƙarya wacce za ta rusa abin da ya karantar tsawon shekarun da yi. A to abin da Bahaushe ke cewa wai me wani ma ya rawa ballantana ɗan makaɗi. Duk waɗannan malaman in ka ɗauko su ka haɗa su da Malam Bakar Gumi, faɗa min wani malami ne isa mu damar da Malam Bakar Gumi ya samu a duniya kuma ya haƙura da duniyar. An yi lokacin da ba da shaida ta ba, da shaidan Malam Ɗahir Bauchi, duk ƙasan nan ba malamin da yake da alfarma irin Malam Bakar Gumi.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Wannan gaskiya ne.
Ka gani? Mota za a zo da ita ko a zo da abu, sai kawai ya duba. In ka zo da buƙata jiya ka ce malam kana son wani abu, in an kawo sai ce ina wanda ya zo ɗin nan jiya, sai ce ku bashi. Eh, to kai da kake da irin wannan uba, har ka bari wanda uban shi bai kai uban ka bai da zagan ma uba, zagi na rashin mutunci ka ƙyale shi? A'a, wannan kan bai yiwa. To wannan shine abin da ke faruwa. To dan haka ablagu min raddihi wa asbatu, wato shine mafi tabbata fi diwani majdihi, a cikin wato diwaninsa na girma. Wannan kenan, ina fata an fahimta. To sai alfasal sadisu, fasali na shida, fi ma warada min qawlihi ta'ala, cikin abin da ya zo na faɗin Allah ta'ala fi a jihatihi. Saura minti nawa? Shida. To mun saura minti 6. To bari mu tsaya nan. Wa inna ma kawai bari mu aika sako, bari mu cike da wani sako, amma dai yau fa.